Akwai wasu baƙaƙe a Ƙur'ani ba a musu ɗauri kwata-kwata, duk juyin da za a yi ba sa zuwa da ɗauri. Wanne baƙaƙe ne a Ƙur'ani ba?
Assalamu alaikum. Na'am, akaramukallahu. To harufan Alƙur'ani mai girma waɗanda ba a musu ɗauri, wanda duk yadda aka je aka dawo ba a ɗaure su. Lalle a cikin harufan Ƙur'ani irin wannan harufan guda uku ne. Kamar yadda muka sani, Alƙur'ani yana da harufa guda 28 wadda yake amfani da su, wadda da su ake haɗa kowace irin kalma. Duk wata kalma da take cikin Ƙur'ani, ko wata aya ko wata sura, da waɗannan harufan ake haɗa wannan kalmar. Su ne huruful hija'iyya, wato harufa guda 28. Guda 14 ana ce musu ƙamariya ko, guda 14 kuma shamsiyya. In ka haɗa su 28, su ne wanda suke cikin ayoyi guda biyun nan, da summa anzala alaikum min ba'dil ghammi da kuma ayar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi zuwa ƙarshe. Wannan ayoyi guda biyu su ne suke ɗauke da dukkan harufan Larabci, duk harufan da ake amfani da su a Ƙur'ani. To waɗannan ayoyi guda biyu sun tattara wannan harufan. To daga cikin harufan akwai harufa guda biyu da mu a tsangaya mun tsira ido an gano cewa wannan harufan ba a ɗaure su tun daga Baƙara har Nasi, ba sa samun ɗauri, sai dai a basu a haka yadda suke, dai samu wani wasali daban, amma banda samun ɗauri. To wannan harufan guda uku ne. Na farko akwai lamalif, muna ce masa lamalu. Wannan shine lamalif, wato lam alif kenan. To lamalu, duk inda lamalu yake ba a masa ɗauri a cikin Alƙur'ani mai girma, ba za ka taɓa ganin lamalu a masa ɗauri ba. Sannan akwai ya'ara, ita ma ya'ara duk inda aka je aka dawo a Ƙur'anin da muke amfani da shi na Warshu, to ba za ka ga an mata ɗauri ba, sai dai a ɗaure ya. Sannan akwai takuri, shi takuri ba a masa ɗauri a cikin harufa. Takuri shine ake cewa sarki, ba a ɗaure shi, ba a masa ɗauri, ba a masa shadda, ba a jansa, baya ja, sannan ba a ɗauri a kusa da shi ma. Takuri sarki ne, baya shadda, baya ja, ba a jansa, ba a masa ɗauri. Sannan kuma takuri baya shadda, baya samun ƙarfi a ga an yi masa ko a masa sukuni ko a masa dhamma ko a masa abin nan tashdid, ba a masa. Sannan ba a masa abin nan haka, baya zuwa kuma a farkon aya ko a farkon wata sura ko a farkon abin nan haka. Takuri haka yake. To sannan su wannan harufa guda uku an haifar da su ne daga cikin wasu harufan. Ita ya ara an haifar da ita ne daga jikin harful ya. Ana aka fitar da ya ara. Wanda abin da muke cewa ya ara a tsangaya shine wato ya'un, amma ba a mata wannan 'ya'ya guda biyu a ƙasa ɗin. Haka take tun kurkur, ita ce ya ara. Shi kuma takuri shine ta'un marbuɗa ko, akwai ta almaftuha, akwai kuma ta marbuɗa. Waccar ta guje ita ce ta maftuha ko, to wannan kuma shine ta'un marbuɗa. Shine muke cewa takuri. Takuri yana da ɗan yawa a cikin Ƙur'ani mai girma. Wata ran za mu yi magana akan abin da ya shafi takuri insha Allah. Sai kuma sai ita ya ara, ita sai kuma ita ya ara, ita ya ara, ita kuma ita ma ba a ɗaure ta. Haka suke zuwa dai, guda uku ake ba da su. Da sannan kuma akwai ƙarin lantsage. Mu a tsangaya an san lantsage, lantsage shi ma ba a ɗaure shi. Ba za ka taɓa ganin lantsage an masa ɗauri ba. Lantsage ina ga ko shaddar ma ba a taɓa masa, saboda kullum za ka gan shi a tsakiyar kalma yake zuwa haka, irin su ula'ika, irin su mala'ikati. To wannan lantsagen ba a masa shadda kuma ba a ɗaure shi. To haka ake ba da su dai gaba ɗaya waɗannan guda uku. Wallahu ta'ala a'lam. Allah ya saka wa malamanmu da iyayenmu da alkhairi. Allah ya haɗa mu da mu da su a gidan aljanna. Allah kuma ya ba mu albarkacin Alƙur'ani.